Ta yanda za ka yaƙi riya da kanka, don ba mai iya gani sai kai. Kai ne za ka yi wa kanka tarbiyya da yadda zai zama aikinka saboda Allah kake yi. Cefenin gida ka yi saboda Allah, yaran ka ɗinka mariga saboda Allah, ko me ka yi daga cikin gidanka har waje saboda Allah, abin da ka yi na zumunci saboda Allah. Ba sai ka zo kana ga mutane ba, wallahi yan uwana, wallahi na ɗan kashe musu wani kuɗaɗe, na ɗan taimaka musu saboda halin da ake ciki. Ka yi ƙoƙari ya zamanto abin da za ka yi saboda Allah. Abin da ka yi wa iyalanka ba sai ka fito ka gaya ma duniya ba. Yanzu ka ɗinka ma yaranka riga, sai ka fito ka faɗa, ka ɗora social media ka ce, la kun ga na ɗinka ma yara na riga? Ko ka so buhun shinkafa a gidanka, ka ɗora social media ka ce, jama'a, buhun shinkafa na so zan kai gida. Akwai ma'ana a ciki? Ba ma'ana a ciki. Ko 'yan uwanka, abin da ka taimaka musu, ba sai ka fito ka faɗa ba. Ko malamanka, abin da ka taimaka musu, ba za ka fito ka faɗa ba. Ko wani dattijo mai mutunci yana cikin wani yanayi, ka taimaka mishi, ba sai ka fito ka faɗa ba. Amma yawanci ba a tantance wanda za a bayyana shi da wanda ba za a bayyana shi ba, sai zama duk wanda aka taimaka wa kawai za a bayyana shi. A'a, akwai wanda ba za a bayyana shi ba, akwai wanda kuma za a bayyana shi. Allah ce maka. Saboda haka ita riya tarbiyyanta ake yi. Sai na Umar radiyallahu anhu wata rana ya ga wani mutum yana tafiya kansa su sunkuyi haka, sai ya kira shi ya ce, ya kai mai sunkuyar da ke, daga kanka. Sai ya ce, khushu'i ba a karkata wuya yake ba, ba sun koyar da wuya ne khushu'i yake ba. Ba tsoron Allah ba ne kana tafiya kana sun koyar da kanka, kai mai tsoron Allah. Sai ce tsoron Allah a nan yake. Manzala ce a takwa hahuna, ka daga kanka, saki jikinka, tsoron Allah zuciya yake, ba a sun koyar da na kai ba. Sai yake cewa ga alamomi guda huɗu da za ka fahimci kai mai riya ne ko ba mai riya ba ne kai. Alamomi guda huɗu da za ka auna kanka, za ka gane kai mai riya ne ko ba mai riya kake ba. Na farko ya ce mutum ya dinga samun kasala na ibada idan yana shi kadai a cikin gidansa ko a ɗakinsa, amma yana cikin jama'a sai dinga jin kasala ta tafi. Ka samu ɗaya. Idan kana samun kasala na ibada a cikin ɗakin kasan da kai kadai, amma kana cikin jama'a baka kasala, to ka ce ɗaya. Na biyu ya ce idan mutum yana jin wato a shine wannan na farko, idan yana jin kasala sanda yake shi cikin gida na ibada shi kadai. Wani ko nafila zai a cikin gida ne a gurguje zai yi, amma a masallaci ne sai ka ji Allahu akbar, ko saboda a cikin mutane yake. To wannan ba sai an gaya maka ba, ka san sunanka. Idan sallaka ta gida tana bambanta da ta waje, akwai ayat tambaya. Na uku, idan mutum yana ƙara aikin alkhairi saboda ana ziga shi, kana wa'azi kana ji ana kabbara, sai ka ƙara caji, ka ƙara cashewa, alama ce ta uku. Alama ta huɗu shine mutum ya rage idan an ce masa ya yi kuskure, wannan abin da kai ba daidai ba ne, sai ce to ya daina aikin ma ko kuma ya rage aikin. To dama riya yake yi. In saboda mutane kake yi, an sun ma gyara, to za ka bari. In saboda Allah kake yi, don an maka gyara ba za ka bari ba. An samu ma'auni ko guda huɗu. Sai Iyad ne, alƙali Iyad shi kuma faɗi abu guda biyu. Ya ce at-takhannusu riya'un wa taqaddumu kibrun. Ya ce duk mutumin da yake nokewa Kamar misali yanzu ana zaune sai a ce, "A malam, bismillah, da wannan." Zai, A nan ya ishe, nan ya ishe ni." Mai riya ne, ba tawadu ba ne, riya ne, ba riya ne. Mutumin da kuma zai gabato inda ba a gabato da shi ba, shi kuma girman kai ne. Inda suna zaune ko ina kika ce sai ka zo gaba, sai ka zauna a babban kujera, sai ka abun nan kaza, to kana da girman kai, ka fi ƙarfin ka zauna inda mutane suka zauna kenan. In kuma an ga darajanka, an ga alfarmarka, a ce, "A malam, ƙara zo ga gurin zama." A a, banni a nan, a a, banni a nan, to akwai riya. Wannan ba shine tawazu ba. Tawazu yana nan daban, ba lokacin bayani a kansa saboda lokaci. Saboda haka yan uwa, mu kula da wannan. Cin ribar aiki a musulunci, jama'a, shine mutum ya aiki saboda Allah, yana ɗaukaka mutum duniya da lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar tashin alkiyama akwai mutum bakwai da Allah zai ajiye su a ƙarƙashin inuwan al'arshi, lokacin a ranar da babu inuwa sai wannan. Abu guda biyu a duniya sun fi komai araha, da inuwa da ruwan sha, sun fi komai araha. Duk wannan zamanin da ake cewa akwai wahala, akwai wahala, amma wani abu guda biyu suna da araha. Ruwan sha, ko baka da ko sisi, akwai wanda zai baka ka sha. Inuwa, ko baka da baka kafa rumfa ba, akwai wanda zaka samu ka samu inuwa. A lahira kuma su suka fi komai wahala. Babu inuwa sai ta al'arshi, ba ruwa sai alkautara. To saboda haka mutumin da aka aje shi a ƙarƙashin inuwan al'arshi ba ƙaramar daraja ba ce. Annabi sallallahu alaihi faɗi mutane bakwai, daga cikinsu na shida shine wanda ya ɓoye sadakar shi, ya ce ta hannun hagu bai san abin da na dama ya bayar ba. To kaga yin ikhlasi cikakke, ya ba da misali da shi a nan. Ka yi sadaka da hannun dama, hatta hannun hagu ma bai ga abin da na dama ya bayar ba. To ana son ka ɓoye sadaka ka yi ta saboda Allah. Misali na biyu shine a yaƙin Tabuka. Anas ɗan Maliku ya rawaito hadisi, Imam Bukhari da Muslim sun fito da shi, cewa manzo Allah sama a yaƙin Tabuka, kun san shine yaƙin da yafi kowanne girma a musulunci, shine yaƙin da yafi kowanne wahala. Amma annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, a wannan fitowa da muka yi, akwai mutanen da muka bar su a Madina ba su samu fitowa ba, amma ladan da za mu samu shi Allah zai ba su, irinsa Allah zai ba su, saboda suna da kyakkyawan niyyar fitowa, amma halin fitowar ne babu. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu, mu dinga abu saboda Allah. In ba haka ba, duk a nan muke lalata aikin namu. Ba ka zuwa gidan boka, amma kuma aikinka baya tsayawa saboda ba ka yi saboda Allah. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Brothers and sisters in Islam,